Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kaituna, kashi na 23 na marubuciya Sadiya Sakna, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Bayan fitar Ahmad daga gidan Sumayya, masallaci ya wuce dan an fara kiran sallah, daga nan kuma ya wuce gidan shi. Tun kafin ya sa kafarsa a cikin gidan, gabansa ya fara bugawa. Shin me zai ce wa Maryam? Duk da tana da haƙuri, amma abun ba ƙarami ba ne. Gashi dole ya sanar da ita gudun kar ta ji a wani wajen daban. Haushin Sumayya ne ya sake kama shi. Ji yake da a dalilin ta ne komai yake faruwa. A wajen Dani ya hango ta tana shirya abincin dare. Jikinta sanye da wani farin yadi, an yi mishi ado da zare maroon. Ba ƙaramin kyau ta yi mishi ba. Mace ce mai tsafta, biyayya da kuma saukin kai. Tunanin hakan ne ya fice a ransa da ya tuna kwanan nan Sumayya za ta shigo gidan. Za ta maida gidan duhu. Isa ya wajen ta a hankali, duk bata kula da shi ba, har ya je ya zagaye ta da hannuwansa. Murmushi ta yi, amma har sannan bata dago ta kalle shi ba. Me kika dafa ne? Na ji har yanzu kicin din bai daina kamshi ba. Abu ne mai daɗi, ba a faɗa sai ka ji ka ji menene. Oke, to zauna mu ci. Idan mun gama akwai magana da nake so mu yi da ke. To, daga haka ba wanda ya sake cewa komai a cikin sa har Maryam ta zuba musu abincin suka fara ci. Tunda suke cin abinci ta kula da Ahmad. Ba sosai yake kai abincin bakin shi ba, kamar ma hankalin shi ga baki ɗaya baya wajen. Yana can wata duniya. Ita dai Maryam bata ce da shi komai ba, duk da tana kula da abin da yake yi. Bayan sun gama cin abincin, ta kai kwanukan kicin, ta dawo ta zauna a kusa da shi a falon. Jawo ta ya jikin shi yana kallon ta. Ita dai ta shiru tana jin sa har ya gama abin da yake yi, wato na kallon ta, kafin ya dago idon shi yana kallon ta. Ita ma kallon nashi ta sake yi, tana karance da abin da ke cikin idanuwan nashi. Ko ma menene, ta san ba ƙarami ba ne. Hannunta ta kai kan fuskar sa gefen kumatunsa, wanda jin hakan ya sa ya sake narkewa. Menene ya faru kake ɓoye min har ya saka cikin wannan halin? Maryam, ina so ki fahimci ni idan kika ji abin da zan ce, dan Allah. Ina ta saka na kan na aure Sumayya, wadda nan da sati 2 za a ɗaura auren. Bana so na yi shiru har ki ja bakin wasu ki jawo shi na. Sannan bana so ne ta wata hanya hanya akan zancen. Ke kanki kin san me ya faru tsakanina da Sumayya, kuma kin san me yake faruwa yanzu. Bana son zama inuwa ɗaya da ita, sai dai babu yanda zan yi. Dan haka bana son ki yi wani abin da zaki shiga harkar ta a cikin gidan na, ki bar ta ta zauna har ta gaji ta tafi. Duk da abin ya doki Maryam a cikin zuciyarta, amma hakan bai hana ta dannewa ba. Ta ce mishi Allah ya sanya alkhairi. Tashi ce za ta bar wajen zuwa ɗakin ta, don duk abin da zai faɗa yanzu kunnuwanta ba ji za su yi ba. Kama hannun ta yi lokacin da ta miƙe za ta tashi a wajen, ya ce, Maryam, yana kin tashi, shin baki yarda da ni ba ne da kuma abin da na faɗa? Ba ban yarda da kai ba ne, sai dai a yanzu ina matuƙar buƙatar na kasance ni kaɗai. Ka bani lokaci ni kaɗai a yanzu, kar ka hana ni. Kallon idanuwan ta sai a yanzu ya kula da damuwar da ke kwance a idonta, wanda a da bai kula ba. Sakin hannun ta a hankali kafin ya ce, shikenan, zan bar ki kaɗai ki yi tunani, amma please kar ki saka tunani a ranki sosai har ya dame ki. Daga mishi kai kawai ta yi, don maganar ma yanzu idan ta ce za ta yi ba za ta iya ba. Yana kallon tare ta shige ɗakin ta, ta ja ƙofar ta saka mata ki. Ban ɗaki ta nufa da gudu, tana zuwa ta rushe da kukan da je ta ƙoƙarin rikewa a wajen Ahmad lokacin da ya faɗa mata auren da zai yi. Shikenan, mai waje ya zo, na san Sumayya za ki karɓa Ahmad ɗinki a waje na, tunda dama kamar riko na karɓa. Duk zama na a zuciyarsa ba zai kai yadda kike a zuciyarsa ba. Mene wasu innaran ma za su yi min haka? Shin na taɓa gazawa ne, ko kuma kulawar da nake ba Ahmad ne ta karanci da har za ku saka shi ya ƙara aure? Hakan ma kuma ƙawata wacce take masoyiya a gare ni da farko. Daga haka Maryam ta ci gaba da kukanta tana surute na zafin kishi. Washe gari da Maryam ta fito har ta wuce da zancen da Ahmad ya mata. Dan da wuri ta gama haɗa mai breakfast ta koma ɗaki, duk da har sannan ba ta son ganin Ahmad ɗin. Ana sauran sati ɗaya bikin Sumayya, amma babu alamar za a yi biki. Kowa harkar gabansa yake yi. Matan yayyinta kuwa babu wanda ta leko, dan haushinta suke ji za ta je ta takura Maryam. Kowa abin da yake faɗa kenan, nan ko kusa Maryam ta fi karbuwa a ransu fiye da ita. Dan dama ita tun kafin hakan ta faru ba shiga shirgin su take yi ba.
Maryam ta wartsake daga fushin da take yi, don musamman sa Anti Maimuna da Umaira suka je yi mata yini suka faɗa mata abin da yake faruwa da wanda aka yi har ma wanda ba a yi ba ma. Dan dama haushin Sumayya suke ji, musamman ma Umaira da take taya mijinta yaƙi, dan tun kafin ta shigo gidan ta san me yake faruwa. Ke ma Maryam, wallahi ki fitar da wani bakin ciki a ranki, dan Sumayya yanda take a wajen Ahmad ko karya ma ta fita daraja. Ni ban san me ya saka ta ta nace mai ba, ta ce sai ta aure shi. Na san duk bai wuce ni tawargaza farin cikin ku ba. To wallahi ki kula da mijinki hannu bibbiyu, ki nuna mata ke da shi mutuka raba. Kai Anti Maimuna, na san Sumayya ba za ta yi nufin wani mugun abu ba. Ina ga akwai wani dalili dai. In za ki ce haka mana, ni da ma yarinyar nan ba ta min batuntuni tun zuwa na gidansu fa dama na gane ba ta da kirki. Dan kin ga wani kallo da take muni lokacin da na je gidan karan farko? Ki yi wasa to ki zama abin tausayi a hannunta, dan ke kanki kin san a rashin ta Ahmad ya aure ki, abu kaɗan za ta yi ta ƙwace shi a wajen ki. Wallahi kan Anti Maryam, ni duk da ban san ta ba, amma ina jin labarin ta wajen Mu'azzam da irin tsiyar da take yi koyaushe. Ni nan ina bayan ki, karki yadda ta ƙwace miki miji, ba mu ce ki wani mugun abu ba, amma ki mallake shi da kisa inda ba za ta taba samun damar karɓar shi ba. Zan kawo miki wasu magunguna ki jarraba su sosai da sosai, zai ƙara mancewa da wata ya bace a kanki sosai. To duk na ji abin da kuka ce, maganganu kan dama ina amfani da su, sai dai na ƙara. Zan yi ƙoƙarin ganin na mallake shi bai fada tarkonta ba, dan ni kaina na san Sumayya ba sassaukar mace bace. In dama duk wanda zai santa ai a bayan ki yake. Ba dai saura sati ɗaya auren ba, sai ma ta zo ta shiga wannan kurkukun ɗakin, ke kuma tana ganin ki a tamfa sai zan ɗakin. Wallahi zan so na ga yadda za ta yi a gidan nan. Na ji Ma'azam ma yana cewa wai Ahmad ya ce ba zai kama mata wani gidan ba kam. Ya ce a ɗakin yara zai saka ta, idan ba za ta zauna ba ita ta sani. Za mu gani ai, wanda bai ji bari ba zai ji hoho. Kuma ra'ayin maganin ta kenan, ba ita sarkin girman kai ba. Ba za ta san an fita iyawa ba sai ta shigo. Wallahi wallahi ni dama dan Hajiya mama ne yasa nake raga mata, amma da gangan zan dinga zuwa gidan nan na baje mata rashin mutunci yanda na ga dama. Babu mamar ta ai bare ta gani ko. Daga haka suka tafa suka tashi suka tafi wasu bar gidan, don ba su bar gidan Maryam din ba sai yamma sosai. Suna ta koya mata yadda za ta riƙe mai gidanta a hannunta ita kadai. Ana saura kwana ku kanwa ina Rama da kuma matar kawun Ahmad Inna Karimatu suka kawo kayan auren Sumayya. Akwatin ta set guda, amma ƙananan set ne, sai dai suna da kyau babu laifi. Sa'an ta Hajara ne da sa'an ta Maimuna suka karɓi kaya, ana ta raha da dariya don dama an san juna sosai. Sumayya tana daki tana karatun Alkur'ani. Bayan ta gama sallah Muhibba ce ta shigo ɗakin tana dariya. Anti Sumayya, an kawo miki kayan aurenki. Wai gani nake kamar a mafarki wallahi, kaya masu kyau. Amma gaskiya Ahmad ya ci yayi kayan da suka fi haka, ƙaramin set ne fa Anti Sumayya, baki ma gansu ba. Duk magana cikin bata fuska Muhibba take yi, dan daga gani bata ji daɗin ganin kayan haka ba. Ke Muhibba, me haka kike wani fushi mara dalili? Menene to dan yayi ƙaramin set din? Haka Allah ya hore mushi, ni ban yi tunanin zai bani kayan aure ba ma. Dan haka mamaki ne da aka ce an kawo su ma. Ba wai manya ba ne ko ƙanana ba. Ki kwantar da hankalinki, ni ba ta kaya nake ba ma. Kayana ma sun ishe ni sakawa. Amma Anti Sumayya wallahi Salma ce ta zo ne? Sumayya ce saurin tambayar mai ba saboda ta kawar da ita daga barin magana da take mata na kaya, don ita ba shine a gabanta ba. Eh, na ga ta zo. Dan na ji maganar ta suna gaisawa da anti na lokacin da na shigo nan. Oke, na san za ta shigo ai. Lokacin da Salma ta shigo gidan an buɗe kayan kenan ana gani. Kallo bi Salma ce musu ta ɗauke kanta ta koma kan kujera ta zauna. Haushin kayan take ji, musamman ma da ta ji abin da anti Maimuna take faɗa. La kayan masha Allah, ai ta samu ma, mu da mun yi zaton ba ma zai kawo kaya ba, sai gashi ya kawo kaya da kirki. Ai yayi mata dai ne ba dan halinta ba kuwa. Ita kanta anti Nafi duk da Sumayyan ta yi mata ba daidai ba, da ta ji abin da anti Maimuna take faɗa sai da ta jawo yaranta, wanda hakan ya sa ta kasa haƙuri ta mai da amsa. Kaya kam sun yi kyau, amma kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Duk lalacewar kura ta fi kare, tsohuwar zuma kuwa duk yanda aka kai aka kawo dole sai an neme ta, tunda da ita ake magani. Kallon kallon suka yi Kallon kallo suka yi dan ta kasa gane inda anti na fita nufa, kuma ko ba faɗa ba ta san karin magana ce mata. Ita kuma kunya ta ji sosai yanda ta goba mata magana a gaban ƙawarta Salma. Tashi anti Maimuna ce ta ɗakin Hajiya Mama da Umaira kan cewa ana kiranta a waya, tashi ce ta bar wajen. Ita ma Salma ɗakin Hajiya Mama ta nufa domin su gaisa da ita kafin ta wuce wajen Sumayya. Tsayawa ta a bakin ƙofar jin abin da Anti Maimuna suke cewa. Ke Maryam, faɗa min gaskiya, da gaske da gaske ke ya ba babban set ɗin? Shewa Anti Maimuna ce kafin ta ci gaba da cewa, ai dama na faɗa miki, kina kwantar da hankalinki. Ki ƙara narke mai sai kin fita samun komai, musamman ma da ba san ta yake ba yanzu, tursasa shi aka yi. Ke dai ki sha kuruminki, komai komai zai yi yanda aka tsara. In na tuno da ɗakin ta ma abin yana bani dariya sosai. Amarya a ɗakin yara. Su fa yanzu duk sun ɗauka gida zai kama mata yanzu, ko kuma daga baya ban san a ɗakin yara za ta zauna ba. Nawa na ji suna magana a gida shi da Ma'azam kan cewar wai ba shi da kuɗi, a ɗakin yara zai saka ta. Ke Umaira, babu wani rashin kuɗi, kawai dai dan baya ra'ayinta ne yanzu, kuma ai gwara hakan sai mu ga girman kan nata idan zai kai ta ko ina ko. Ƙarar shigowar mutum ne ya saka suka yi shiru kamar ba magana suke ba. Salma ce ta shigo tana kallon ɗakin kamar mai neman wani abu, yayin da take ƙoƙarin yin kamar ba ta ji abin da suke faɗa ba. Salma, me kike nema ne? Anti Maimuna ce ta samu ƙarfin halin tambayar ta tana ƙoƙarin kakalo murmushin dole. A dama Hajiya Mama na zo gaisarwa kuma na ga bata ne. I bata nan, tana sashen Abba. Oke, shikenan, bari na tafi, idan ta dawo sai mu gaisa. Daga haka Salma ta sa kai ta bar ɗakin. A ranta tana jinjina munafunci irin na sa Anti Maimuna. Ɗakin Sumayya ta nufa, Hassan na abin bai bar ranta ba. Lokacin da ta shiga har Sumayya ta gama karatunta tana ƙoƙarin naɗe sallaya. Murmushi ta wa Salma wacce ta shigo da fuskarta kamar an dama kunu. Ke ko me ya faru na ga fuskar ki kamar mai tunanin wani abu? Sumayya kenan. Ai dole ki ganna haka, daga ɗakin Hajiya Mama nake, na je gaishe ta ban same ta ba. Sai na samu sa Anti Maimuna ita da wacce amarya yayan naki mara kunya. Ke karki so ki ji irin magana da suke yi da Maryam a waya. Nan ta zayyane wa Sumayya abin da ta ji suna faɗa. Murmushi Sumayya ta sake yi bayan ta ji abin da Salma ta faɗa mata. Haka suka ce, to ai kansu suke yi wa. Duk da ban ga wani laifin su ba, dama ba shiri muke yi da su ba. Da Maryam suke shiri, to kin ga kuwa dole za su jawo shi idan suka ga zan aure mata miji ko kaya kuma ni ba sa gaba na san. Zancen ɗaki kuwa ke kanki bai kamata hakan ya dame ki ba, bare ni tunda ke kaɗai ce kika shiga ɗaki na na gidan mun tare kika ga yanda yake. To tun daga sannan kuwa kin san zai iya zama tun daga sannan kuwa kin san zan iya zama a irin kowane ɗaki ba tare da ya dame ni ba. Na san ɗakin Ahmad ko na karan gidansa ne aljannar duniya ne akan ɗaki na na gidan Muntari. Dan haka ni hakan bai dame ni ba. Fata na shine Allah ya sa ɗakin a can gefe yake, yanda zan yi rayuwata ba tare da na takura musu ba. Ni ba zan yi aure ba ne don wani abu. Ba zaman aure ne zai kai ni ba. In ta kwantar da hankali ma zan je ne kawai saboda iyayena. Na san abu idan na aure Ahmad, wata rana Ahmad ya ce ya yafe mini, to zai iya sassauta min hukuncinsa. Ita kuma Hajiya Mama ta ce idan na fita daga gidan nan ba sula gidan aure ba, to bata yafe min ba. Kin ga ba da mafita sai yin abin da zai warware min abin da suka faɗa ta hanyar auren Ahmad. Kin ga zan cika burin Abba ta hanyar bar masa a gida, sannan zan cika burin Hajiya Mama ta hanyar barin gidan a matsayin aure. Na je gidan wani, kuma na san idan ina gidan Ahmad hankali na zai fi kwanciya, ta san inda nake a kwanciya hankali nake akan na aure wani daban. Dan haka ki kwantar da hankalinki Salma, tunda kin fi kowa sanin dalilin aure na da Ahmad. Kuma kamar yadda na faɗa miki, har yanzu bana jin sa a raina da har zan ƙwace shi a hannun Maryam. Na san da haka, amma abin da suke bai dace ba, ko ba komai ke kanwan mijinsu ce. Sannan ita kuma Maryam ai kawarki ce ko? Haka ne kam, kowa ya nagari dan kansa, ni kam na ga tawa izinar ai. Saura su idan suna da rabon ganin tasu ko? To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce ta kamar kullum Mama ne muke cewa a yi saurare lafiya.